فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. العالمين. أتأتون الذكران من العالمين.
Azumin bare ya
ليكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Alƙur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. Godiyar mu ga Ubangiji Allah ba iyaka. Kaga dai azumin bare ya zo a nan ya wuce, Allah ya sa an yi da mu, yanzu gahi na bana ma Allah ya kawo mu, gashi nan gahi za a yi da mu, wanda muna da masaniyan cewa ‘yan uwanmu musulmai da yawan gaske, maza da mata, yara da manya, Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda bai kawo su wannan watan azumi ba. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya ji ƙayyinsu. Mu kuma da muke da aron numfashi, ma'ana muke da shauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dai bana wayanda suka ɗauki nauyin tafsirin nan a nan jihar Bauchi, akwai bawan Allah wanda ake ce da shi Alhaji Bala Wunti, wanda muna yi masa addu'o'in alheri a koda yaushe, kuma muna roƙon Allah ya gafarta wa mahaifiyarsa, ya gafarta wa mahaifinsa, ya kuma azurta da kyakkyawan ƙarshe, kuma ‘ya'yansa da ya haifa duka Allah ya musu albarka. Sannan a nan jihar Bauchi, kun ga Alhaji Bala Wunti shi ne ya ɗauki nauyinmu, Rediyon Gulab FM. Idan muka je garin Gombe, Rediyon Progress, akwai bawan Allah wanda ya saba ɗaukan nauyin tafsirinmu, wanda ake ce da shi Alhaji Cindo MC, ɗan kadan na faɗa, bana ma shi ya ɗauki nauyin wannan tafsirinmu a Rediyon Progress da ke cikin garin Gombe. Wannan gidan rediyon Allah ya ƙara ɗaukaka su, sun samu ci gaba. Yanzu wato rediyo ne da kuma gidan talabishin suna haɗe waje guda. Akwai gidan TV a Progress, akwai gidan rediyo a Progress. Sannan har yanzu a cikin garin Gombe akwai rediyo wanda ake da shi Jawal FM. Akwai wannan bawan Allah wanda bare ya ɗauki nauyin tafsirinmu, wanda ake ce da shi Alhaji Sadiq. Wannan Alhaji Sadiq ɗin nan shine wato mataimakin mai kula da harkan auduga na arewa maso gabas wanda ke garin Gombe. Bana ma ya sake ɗaukar nauyin tafsirinmu a nan gidan rediyon Jawal FM. Sannan a nan garin Gombe har yanzu akwai Alhaji Awwal Mai Katifa, wanda ɗan kasuwa ne, yana sai da katifu a jihar Gombe. Har yanzu shi ma a nan garin Gomben ya ɗauki nauyin tafsirinmu a gidan rediyon Vision FM. Sannan kuma na garin Adamawa yanzu ana shirye-shirye tukunna, in Allah ya sa abu ya kammala, in Allah da za mu sanar da koma wa ya ɗauki nauyin. Sannan idan muna ƙara sanar da masoya su ƙara murna, su ƙara farin ciki cewa an samu ƙaruwa. Yanzu an ɗauki nauyin tafsirin nan namu a garin Potiskum, ma'ana jihar Yobe, wanda wani bawan Allah wanda ake ce da shi Umar Ali, shi ɗan garin Yobe ne, ya ce babu yadda za a yi ana addu'o'i na alhairi wa ƙasa, ana taimakon marayu a wannan wajen tafsiri namu, sannan ana addu'o'in zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya, sannan babu yadda za a yi, ya ce a bar jiharsa ta Yobe a baya ba a kai tafsirin Mai Tauhidi ba. To Malam Umar Ali, insha Allahu yanzu ma kafin a fara komai, tun da shi bana muka fara yi da shi, duk wani mutanen da suke garin Yobe, Allah ya haɗa ku da Annabi Muhammadu. Akwai addu'an da ya kai wannan? Wanda ya ja musu wannan addu'a ɗansu ne Umar Ali, Malam Umar Ali, shi ne ya ce to addu'o'in da ake ba za a bar garin Yobe a baya ba, ba za a bar Yobe State a baya ba. Saboda haka mutanen garin Yobe State gaba ɗaya, Allah ya muku albarka. Mutanen garin Yobe, Allah ya muku albarka. Allah haɗa ku da Muhammadun Rasulullahi. Dalilin wa suka samu wannan addu'a? Dalilin ɗansu. Dalilin ɗansu Umar Ali. Umar Ali wani bawan Allah ne mai tausayin marayu. Ina ka fito tausayi, ina za ka ji tausayi. Ka san mutu wanda ke son maraya, muna son sa. Allah ya ce, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ya gaya ma kowa da ke duniyan nan, za ka iya mutuwa ka bar 'ya'yanka ƙananu marayu. Shi yasa ga hankalinmu yana kan marayu. Shi ma abin da ya bai sha'awa kenan, ya ce to a ɗauki tafsirin Mai Tauhidi a kai garin Yobe. Sannan idan muka duba Azare, akwai matan difiti gwamna, ita ma bana ta ce ba za a yi wannan addu'o'i ban da ita a baya ba. Ta ɗauki nauyi yanzu haka Azare, matan difiti gwamna, Allah ya mata albarka. To saboda haka shi yasa ka san komai namu muna bayyana shi, musamman aikin alheri. Dama abin da Allah hana shine abu mai muni ka bayyana. La yuhibbu Allahu al-jara bisu'i min al-qawli illa man zulim. Duk abin da yake mai muni ne ba a so ka bayyana. Amma abu mai kyau, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Annabi ya ce duk wanda ya aikata muku alheri to ku saka masa. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, ku yi ta masa addu'a. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirinmu, Allah ya musu albarka. Sannan akwai wani bawan Allah wanda a kowane lokaci in muka zo gudanar da wannan tafsirin sai ya ce ga gudunmawansa na marayu, shine Deputy Speaker Ɗanlami Kawule. Baraden arewa ne ko na kudu ne ko na baraden arewa, barden arewa, yau barden arewa, Allah ya masa albarka. Domin wannan karo ya ce zai ja kafan wando sai ya taimaka wa marayu. Allah ya taimake ka. Saboda Allah. To kuma da kuka zo, amin, Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Allah ya muku albarka. Wannan amin ba kaɗai jihar Bauchi ke tsaya ba. A da baya ma da ake sa tafsirin mu, state 11 ne suke bugo waya nan. To balle an samu shiga Yobe, eh? Har Kamaru, har Saudi. Muna cikin murna, Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Bauchi lafiya.
Allah ya ƙara mai martaba Sarkin Bauchi ɗaukaka. Allah ya ƙara mai martaba Sarkin Bauchi ni'ima. Allah sa mu shiga jannatul firdaus tare. Sannan har yanzu a garin Gamawa akwai ɗan majalisansu zai ɗauki wannan nauyin tafsiri, za a kai Gamawa. Yawwa. Akwai Honorable Bello Sarki Jadori, ɗan majalisan Gamawa, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, zai ɗauki nauyin tafsirin ne zai kai garin Gamawa. Ya ma ɗauka. Allah ya masa albarka. Allah biya masa bukatunsa na alheri. Shi ma ya ɗauka ya kai Gamawa, Honorable Bello Sarki Jadori. Duk wanda suka ɗauki nauyi, in Allah da za mu kawo musu addu'a nan. Ba za a ɓoye ba. Koya, ka san sharrin mutum, sharrin ɗan adam kenan ko? Wanda shaidan ya abin nan ɗinsa. In ka faɗi alheri, Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin, ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a khairan dafanaha wa in ra'a sharran aza'aha. Allah ya raba mu.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa, wa ma lakum, me ya same ku ne ku musulmai, la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ba, kuna zaune, kuna zaune. Amma ka sani, wannan magana da Allah ke gaya mana, Allah madaukakin sarki sai da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wannan Alƙur'ani mai girma. Sannan Annabi Muhammadu ya gwada mana yadda ake, wato yadda ake yaƙi. Ba kawai haka ba ne za a tashi kawai shi kenan ka samu wanda ba musulmi ba ka kama kashewa. Ba mu da wannan a tsari a musulunci, ba mu da wannan. Shi yasa kaga duk yaƙe-yaƙen da ake a duniya, ba za ka taɓa ganin yadda wani musulmi ko wasu musulmai haka kawai su ɗauki makami su afka wanda ba musulmi ba. Ba ma yin wannan, don Annabi bai koyar da mu wannan ba. A'a, Annabi bai koyar da mu wannan ba. Haka kawai wai dan ba sallah mu musulmai mu ɗauki makami mu kama kashe su, ba ma yin wannan. Duk duniya ba za ka ga inda aka yi haka ba, ba ka ganin wannan. Saboda mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tarbiyya ne yadda ake yaƙin ma, ya mana tarbiyya, ya koyar da mu yadda ake yaƙin. Ba ka aukawa wanda ba musulmi ba kawai da yaƙi, ba ma yin wannan. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, wa ma lakum, me ya same ku ne, la tuqatiluna fi sabilillah, ba ku yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Saboda me? Ga raunana daga cikin mazaje, an raunana su, an hana su yin ibada. Kaji dalili na ɗaya. Shine zai sa kenan kaga musulmai sun ɗauki makami sun yi yaƙi. A hana ku yin ibada, a ce ba za ku yi sallah ba, a ce ba za ku karanta Ƙur'ani ba, a ce za a raba ku da Annabi Muhammadu. To amma in dai za ku yi sallan ku, me ya kai ka ɗaukar makami? Za a bar ka karanta Ƙur'ani, ba a raba ka da Annabi Muhammadu ba. Saboda haka babu, ba wani maganar ɗaukar makami, a zauna lafiya. Allah yake cewa wal wildani, sannan kuma a zo a ce za a kama ‘'ya'yanku masu tasowa saboda su ne musulmai na gaba, a ce za a rinka kashewa, to wannan ba zai yiwu ba. Ko a hana su yin ibada, a ce ku tsofaffi ‘yan shekara kaza ku je ku yi sallah, amma kar ku koyar da yaran ku ƙananu yin sallah, to wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wannan shine yake sa kenan musulmai su ɗauki makami. Amma za ku yi sallan ku, yaran ku za su yi sallan su, ba hana ku yin sallah ba, ba hana yayan ku yin sallah ba, kaga shikenan sai a zauna lafiya. Allah madaukakin sarki yake cewa, yaquluna, suna faɗin, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, daga wannan alƙarya wacce ake zaluntar mutanenta. Shi yasa hijira ya zamo, wato ya zamo ma'ana, yasa hijira ya zama wajibi akan duk wani musulmin da yake wata ƙasa wanda aka hana yin ibada, ko kana wani gari wanda aka hana ka yin ibadanka na musulunci, ko kuma kana wata jiha wanda aka hana ka yin sallah, ƙaura ya kama ka, dole ka bar wannan garin tun da hana ka yin ibada. Za ka bar wannan garin Saboda sun fi garin jaye, sun hana kan ibada, to za ka bar wannan garin. Yawwa, shi za gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura daga garin Makka ya koma Madina, ya koma Madina. Shi za ga har yanzu idan ka je umra ko aikin haji, shi za ka ce sunna ne ma ka kai ziyara. Za ka kai ziyara Madina, wurare guda biyar wanda sunna ya koyar. Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa waje Allah na ka sanya gare mu ya Allah min ladunka daga gare ka waliyan majibincin al'amarinmu. Waje Allah na ka sanya min ladunka daga gare ka nasiran wanda zai taimake mu. To Allah ya ba mu ai, ya ba mu Annabi Muhammadu. Sannan Annabi Muhammadu ya zo da Alƙur'ani. Shi za ka je ganin duk wanda yake karanta Ƙur'ani za ka same shi a nitse. Duk wanda ka ga ya riƙe Ƙur'ani za ka same shi a nitse. Ko da bai da lafiya ba za ka gane ba, in ba dai ciwon ya yi tsanani ba. Ko da yana cikin talauci ba za ka gane ba. Wanda duk ya riƙe Ƙur'ani, Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yace da zikirin Allah zuciya takan nutsu. Yawan karanta Ƙur'ani zuciyarka ta nutsu, zuciyarka za ta samu saukin ɗaukan hasada, za ta samu saukin cusa mugunta, za ka samu zuciyarka babu mugunta da sauƙi, za ka samu zuciyarka babu hasada da sauƙi. Kai duk wanda gani a duniyan nan yana da tabo, yana da ɗan wani hasada a zuciyarsa, yana da ɗan wani matsala a zuciyarsa. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine kawai aka wanke zuciyarsa. Kada ya Annabi Muhammad shi aka wanke zuciyarsa, tas aka wanke.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa allazina amanu, wato wayanda suka yi imani, yuqatiluna fi sabilillah, saboda ɗaukaka kalmar Allah suke yaƙi. Idan kaga wanda ya imani ya ɗauki takobi ko ya ɗau wani makami ya kashe wasu ko ya kashe wani, to ya kashe ne ƙarƙashin umarnin Allah, Allah ne ya ce a kashe. Amma ba irin kisan da yanzu ake ba. Irin kisan da yanzu ake yi, wato makasan ma sun yi yawa. Akwai masu sace mutane su kashe, sannan akwai wanda 'yan siyasa sun ba su kuɗi akan wannan, sai wani ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa. Kaga sannan akwai wanda wai Allah ne ya maka ɗaukaka, shi yana baƙin ciki, wai don me yasa Allah ya ɗaukake ka? Wannan dalilin sai ya sa ya laɓaɓo sai ya kashe ka. Sannan akwai wanda in ya ga cewa kana da kuɗi, wai don me yasa Allah ya baka kuɗi, sai ya kashe ka. Akwai wanda yake ma lafiyan da kake da shi yana jin haushi, wai shi abin da yake so a ce baka da lafiya, shi kawai bukatarsa kenan a ce yau baka da lafiya. Kuma abin da zai baka mamaki, sharrin shaidan. Musulmi ne kuma dan uwanka fa. Eh, ai ko sharri idan kaga an maka, ko kazafi idan an maka, ko wani mugunta aka yi maka, to ka fara duba na kusa da kai tukun. Yawanci za ka samu na kusa da kai ne, yawanci za ka samu musulmi ne dan uwanka. Saboda wai me? Saboda kawai shi mugu ne ko mahasadi ne ko maƙetaci, haka dai. To saboda haka duk wanda ya san ya kashe wani ba bisa umarnin Allah ne ya ce ka kashe ba, to wannan ran za a tambaye ka a kanta. Ka shirya, in kana ganin kamar cewa ba abin da zai faru a duniya, to ka jahilci kanka. Idan da za ka duba fitowar rana da faɗuwarta, inda za ka duba lokacin shekara kaza da ya wuce, uwarka ma ba haife ta ba balle kai. Sannan idan kuma ka zauna kai lissafi nan da shekara kaza masu zuwa, ko ka ki ko ka so baka duniya, wannan kawai zai sa wallahi ba za ka kashe wani ba, ko an ce kashe wani ba za ka kashe shi ba. To babu yadda za a yi a ce wai babban abin takaicin ma yanzu a kan idonku a unguwa a tsakaninku za ka samu matashi ya ɗauko makami ya kashe ɗan uwansa musulmi a gaban jama'a, a gaban jama'a. Wanda da muke ji a nesa yanzu ya zo a tsakaninmu. An ga tambaya me yasa ya kashe shi, sai ya ce kawai yana so ya ƙwace masa waya ne. Me yasa ya kashe shi? Saboda an ba su 10,000 ne su raba ya gudu da shi, shi yasa ya kashe shi. Me yasa ya kashe shi? Saboda me? Saboda yana neman yarinyarsa, shi yasa ya kashe shi. Me yasa ya kashe shi? Saboda me? Saboda wai ya zuba masa ido ne, ya tsane shi ne, shi yasa ya kashe shi. Ko kuma me yasa ya kashe shi? Sai ya ce ya kashe shi ne kawai dan bai kaunarsa. To matasanmu, kar ku yadda ku kashe wani Kar ku yadda, domin mu namu yayi kusa ya ƙare. In an jima kaɗan mu za mu tafi, sai a bar ku yaran nan, ku ne za ku zama manyan gobe. Amma yanzu idan kuka fara tun a ƙuruciya kuna kisan kai, yanzu kuna tsamman tsufan ku zai zama mai kyau. Matasa, idan kuka zama matasa yanzu kuna kashe 'yan uwanku, yanzu kuna tsamman Allah zai bari ka tsufa lafiya lau? Ba za ka tsufa lafiya lau ba, ba za ka zauna lafiya ba, tun da yake Allah ne ya tattali wannan ran, sannan ka zo ka halakar da ita ba bisa umarninsa ba, ka zauna da kyau, Allah zai tambaye ka akai. Kuma ka san tambaya akan kisan, ayan na gaba za mu zo inda Allah ke cewa duk wanda ya kashe mumini to zai dawwama a wuta. Ayan tana gaba, za mu zo wajen. Zai dawwama a wuta ne, in ya shiga ba fita. Ka san idan aka ce muminin nan, wani yana ɗauka ko kaman wani keɓaɓɓe, wani mumini, wani kaman kamamme wanda bai shiga jama'a, wanda wai kaman kaza kaza. A'a, mumini duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuciyarsa yana kulle da wannan kalma na kalmar shahada, ka kashe shi, ka kashe mumini. Wani lokaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya taba zuwa ya tsaya jikin Ka'aba, sahabbai suna kewaye da shi, ya nuna Ka'aba da yatsarsa mai albarka, ya ce ran mumini guda ɗaya, ke Ka'aba, ran mumini guda ɗaya ya fi ki daraja a wajen Allah. Ka duba gani Ka'aba fa, wanda idan muka biya kuɗin jirgi, Allah sa bana je aikin Makka, Allah sa bana a yi aikin haji, Allah sa bana a yi aikin haji, Allah sa a yi da mu, Allah sa mu je gaba ɗayan mu, Allah sa mu je Makka a cikin sauƙi, Allah sa mu je aikin Makka a cikin sauƙi, Allah sa bana a yi aikin Makka, Allah sa bana a yi aikin haji, Allah sa bana a yi aikin haji a cikin sauƙi. Ya kuka addu'an nan? Eh? Ko ba ku so ku je ne? Yan amin, Allah sa mu je Makka da ku. Yan amin, Allah sa mu je Makka da ku. Mu je wajen Muhammadun Rasulullah. Za mu je wajen Annabi Muhammad. Mu je mu sha ruwan Zamzam. Mu je mu yi ɗawafi. Mu je kabarin Muhammadun Rasulullahi. Sannan mu yi salati, a dawo masa da ransa ya amsa salatin. Eh, haka yi faɗa, ya ce in kai masa salati sai an dawo masa da ransa ya amsa salatin da ka masa, kuma ya biye baya da maka addu'a. Muhammadun Rasulullahi. Allah za mu je Makka cikin sauƙi. Allah za bana yi aikin haji a cikin sauƙi. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa allazina yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru, amma kafirai yuqatiluna fi sabilit tagut, suna yaƙi ne akan hanyar shaiɗan. Su akan hanyar shaiɗan suke yaƙi. Kafirai ba akan hanyar shaiɗan suke yaƙi. Saboda haka za su ce a kashe su wane, ba abin da ya dame su. Za su ce a kashe wance, duk wanda gani zai ce a kashe wani. Ka duba littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, ka ga ba Allah ne ya ce a kashe ba. Ka duba hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ga ba Annabi ne ya ce a kashe ba. Eh? To wannan kaga ya zamo ɗagutu, ya zama kafiri, ya zama shaiɗan. Makoman kafiri wuta, makoman ɗagutu wuta, makoman shaiɗan wuta. Wanda ya kashe wani ba da dalili ba, wuta. Wanda ya san bai taɓa kisa ba ya kiyaye. Kisa ba abin yi ba ne, yawwa, ba abin yi ba ne. Allah ya tsare mu. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wallazina kafaru, wayanda suka kafirce, yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaƙi ne akan hanyar ɗagutu, hanyar shaiɗan. Allah ce faqatilu, ku kuma musulmai, faqatilu, ku yaƙi auliya a shaitan, masoya shaiɗan. A nan yaƙin ya kasu kashi kashi. Idan mutum ya zo ya shimfiɗa abubuwa na shaiɗana wanda zai lalata 'ya'yan al'umma a unguwa, to ku al'umman musulmai ku yi ƙoƙari ku yaƙe shi. Yaƙin nan akwai wa'azi, ku yi masa wa'azi. Yaƙin nan akwai gargaɗi, ku yi masa gargaɗi. Yaƙin nan akwai faɗa wa shugabanni, ga wane ya zo zai ɓata mana tarbiyyan 'ya'yanmu a unguwa. Wannan yana da kyau a masa wa'azi, sannan kuma bai ji ba a gwada masa ɓaci, ku gwada masa ɓacin ranku. Ya zo muku unguwa ya tsirar da wani abu na shaidana, zai ɓata muku unguwa, zai ɓata muku tarbiyyan 'ya'ya. Ku faɗa banda munafinci, ku daina munafinci. Yawa, so da yawa ana samun irin wannan. Wani zaka ya zo ya samu tsakiyar anguwan musulmai, bayin Allah Suna sallah, suna karanta Qur'ani, suna ibada, haka kawai sai ya gina musu wajen kallo ko wajen wani batsa ko wajen wani wanda za a rinka ɗebo yayin mutane ana rawa, 'yan mata ana rawa a wajen, saboda me? Zai cutar da anguwan. To an kun ga irin wannan, farko tukunna ku kira ku masa wa'azi: wane, wannan gida ka canja masa wajen zama. Yan yaƙi, ku faɗa wa shugabanni na gaba, ya zo zai ɓata muku tarbiyyar yara a anguwa. Ba shiru za ku yi ba, ba shiru za ku yi ba. To wannan shine Allah ce faqatilu awliya shaitan. Wannan yaƙin ya kasu kashi kashi, ba na maka, akwai na makami, akwai na wa'azi, kamar yadda hadisin annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga abu mai muni, to saboda ka yi amfani da fawa. Amfani da fawa shine da hannu. Wannan kuwa babu dama ni in yi, babu dama ku ku yi, hukuma ne za su yi wannan. Fa in lam yastati, annabi ya ce in baka da iko, fa bi lisanihi. Wannan ɓangaren malamai kenan masu wa'azi. Kaga wannan duk mai wa'azi ya gana yin abu ba daidai ba, dole ne ya isar da saƙon Allah cewa abin ba kyau. Sannan kuma fa in lam yastati ba, in baka da iko, fa bi qalbihi, sai ka ja zuciya. Kai ba hukuma ba, kai ba malami ba wanda zaka faɗa Allah ya hana, baka san wajen ba, baka san ayar ba, ka kai ba malami ba. Sannan kuma kai ga kanan baka isa ka sa, baka isa ka hana ba. Saboda ga wannan sai ka kiya zuciya. Wa zalika adaful iman. Allah madaukakin sarki yake gaya mana faqatilu awliya shaitan, ku yaƙi masoya shaitan. Duk wanda kaga zai gina shaitana, wanda ga zai taimaka wajen bacin tarbiyyar ƴaƴanku, ku sa ido ma ƴaƴanku da kyau, ku sa ido wa yaranku da kyau, saboda mun yi kusa mu tafi, yaran nan su ne manyan gobe. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa inna kaida shaitan, wato makirci na kaidi na shaitan, kana da'ifa, ya kasance yana sa rauni, akwai rauni a ciki. Da kana ƙoƙari a kullun dare zaka tayi kai nafila raka'a 13, kana ta ƙoƙari, sai ga ka dawo kana yin nafila raka'a 10, ka dawo kana yin nafila raka'a 7, ka dawo kana yin nafilfilu raka'a 5, ka dawo kana yin 4, ka dawo kana yin 2, sai a waye gari ma ba ka yi. To wannan sharri shaidan kenan, yana sa rauni ne, yana sa rauni, yana sa abin da kake yi na ƙoƙari ka dawo ka ci gaba da yi. Abin da yasa ka daina ko abin da yasa ka rage yake yin baya baya, sharrin shaidan ne, ka sani. Allah ta inna kaida shaitana kana da'ifa, wato makirci na shaidan yana sa rauni ne, kana yin abin sai ka rinka yin baya baya, abin yana lalacewa.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقي ولا تظلمون فتيلا.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa alam tara ila allazina qila lahum, ka ganga duba wannan a farko inda muka tashi ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Wannan Allah yana magana da mu'minai ne fa. Na gaba Allah madaukakin sarki ya ce wato wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut, ma'ana Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah. A gaba ya kuma cewa wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Kaga nan Allah ya kawo mutane guda biyu, na farko masu imani, Allah ya kawo irin aikin da suke yi. Sannan Allah ya kawo mutane na biyu shine kafirai. To a nan kuma Allah ya kawo mutane wato kashi na uku, su ne munafukai. Allah ya ce alam tara, kai mai hankali baka gani ba ne? Ka zauna ga duba mana. Ka san dama a rayuwa wanda yake dagula al'amura shine munafiki. Eh, munafiki ba? Shi za gani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku wanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani irin labari, to ku yi bincike tukunna, ku yi bincike kowaye ya zo ya ce maka matarka ta yi kaza, kar ka yadda in kai mumini ne.
Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, in dai kana daga cikin masu imani, da an gaya maka abu ka bi umarnin Allah, ka yi bincike tukunna. Shi ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kenan. Ka yi bincike, ko wani ya zo ya ce maka ɗanka ya yi kaza, to kar ka yadda baba, ka yi bincike tukunna. Ko kuma wani ya zo ya ce maka makwabcinka ya ce kaza, ya yi kaza a kanka, kar ka yadda, ka yi bincike tukunna. To wannan layi masu imani. To kaga nan Allah ya ce to kai mai imani ka duba mana, alam tara baka gani ba ne, ilal ladzina zuwa ga wayannan da kila lahum aka ce da su kuffu aydiyakum, ku danke hannayenku, ku daina yin kyauta, kar ku rinka yin kyauta. Ko an zo ana jihadi ku riƙe hannunku, kar ku fita jihadi, kar ku yadda, ku zauna. Kaga wannan layi ne na munafukai. Dama Qur'ani kenan, idan ya magana mai imani sai ya zo ya maganan kafiri, sai ya zo ya magana munafiki. To a nan Allah yana gaya mana wa aqimu sala, sannan kuma ce da su ku tsai da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Sannan ga kuma an ce ku kame hannayenku, kar ku je yaki, ku kame hannayenku, kar ku yi kyauta. Duk wanda gani ba yi kyauta, ai babu. Wato kyauta hanyar tafiya aljanna, rowa hanyar tafiya wuta. Ko mai kuɗi ne kaga yana da kuɗi bai kyauta, bai mori dukiyarsa ba, sannan bai ji daɗin rayuwa ba. Kai kyauta malam kaga soyayya. Ciwon kai kawai in kai daga talaka yana ta kuka a kanka, kuka kamar zai mutu. Idan ya ga baka da lafiya, dama ka saba taimakonsa ko yana ga kana mura ya dinga kuka kenan. Balle a ce ka mutu, in ka mutu har zai mutu yana maka addu'an Allah ya gafarta maka. Saboda alhairi jama'a, jama'a mu zama masu kyauta. Annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai kyautan gaske. In kai mumini ne, ka yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ka zama mai kyauta mana. Kana jin mai ishiriniya yanda yake yabon Annabi Muhammadu, yana cewa kaffun nada ta haƙi sahaba mata hamad, hannun annabi wato girgije da kake gani na ruwa, kun gane girgije hadiri, wannan girgije da yake zuwa ya wuce da ruwan nan, ba aka zo a yi ta zuba ruwa ba, kamar zai tayi da ɗakunan ku ruwa malam, a yi ta ruwa, kai zai ka ɗauka ba za a ɗauke ba. Kyautan Allah malam, ruwa ana muku a gida kuna jin sanyi a jikinku, sannan kuma ana yi muku a gona. Sannan da safe ka fita ka je ga gonar ka yadda ta yi kyau, Allah ya shayar da kai, Allah ya shayar da dabbobinka, Allah ya shayar da gonanka ta yi kyau. Eh? To duk da wannan ruwan nan mai ishirin ya ce wato ita girgijen kwaikwayon annabi take wajen kyauta. Kyautan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan saukan ruwan. Annabi mai kyauta ne, Muhammadun Rasulullahi. Saboda haka ga mutum wai musulmi ne amma marowaci, wai wanda kuma yake son ka kana mai kuɗi ba, wai wanda yake ƙaunar ka kuma shi yake kwana da yunwa, ka ji asara. Wanda ke maka addu'an alhairi wai shi ne yake kwana gidansa babu abinci, wai yayi wanda zai zage ka ya ci mutuncinka shi kake masa kyauta. Eh, musamman 'yan siyasa suna jin tsoron wanda zai fita rediyo ya ɓata sha'aninsu, sai su musu kyauta. Amma ga bayin Allah da ya kamata a ce hungowa ne, hungowa ne, ba za a bayi ba, ba za a musu ba. Sai an samu wanda dai wanda dan iska, dan iska, sai a ce to hungo dan iska karɓi. Saboda haka masu kuɗi ku ji da kyau, idan dai kuna da imani to ku yi koyi da Annabi Muhammadu, musamman a wannan wata, musamman a wannan wata. Yanzu ka duba gidan nan fa kullum marayu sun cika nan. Amma na ji daɗi da wannan karo, kai tun a karon baya ma Deputy Speaker Ɗan Lami Kawule ya ce a shirye yake zai taimaka, zai taimaka sosai. Kwarai kuwa yau mun zauna da shi, ya ce abin tausayi ne a taimaka wa al'umma. Allah ya saka masa da alheri. Deputy Speaker Allah ƙara masa daraja. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa alam tara ba gani ba ne ilal ladzina zuwa ga wannan da kila lahum aka ce da su kuffu aydiyakum, ku kame hannunku, wa aqimu sallah, ku tsaya da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. I to ka ce in yi rowa kuma ka ce in yi zakka, wani irin magana ne wannan? Kaji munafiki ko? In kana bibiyan maganar munafiki akwai tufka da warwara. Sai za mai hankali da basira idan munafiki ya zo gabansa da wuri zai gane shi, saboda yana zama zaka ji ya kama zagin wani. To zagin wani da yake yi, kai ma in ya tayi zai je gaba zai zage ka. Kar ku yadda duk wanda ya zo gabanka ka je yake zagin wani, to kai ma in ya tashi daga gabanka ya je gaba zai zage ka. Taka masa birki, taka masa birki.
Duk wanda ya zo kaji ko yake zagin wani ko, taka masa birki, ka ja nan ba wajen zagin wani ba ne. Oh, ni ba haka da ni. Shikenan ka huta, da zai kai ka jahannama. Shi da yake shi dan wuta ne dama. To yana ƙoƙarin kai ma ya mai da kai dan wuta. Yana haɗuwa sai ka ja kama zage zage. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa aqimu sala, sannan ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, to lokacin da aka wajabta musu zuwa yaƙi, cewa to ku zo, Annabi Muhammad yana kira, ku zo za a je yaƙi don ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga nan idan a lokacin Allah ya ce idan a lokacin fariqun minhum, wasu yanki daga cikin su, yakhshawna nasa, sai suna tsoron kafirai kuma yanzu za mu je a haɗa mu da kafirai mu yi yaƙi. Kaji munafukai ko? Kai ba fa ainihin tsoron ba ne fa, a wai so suke yi su rauna na musulmai, su jefa wa musulmai muminai, su jefa wa muminai jin tsoron fita yaƙin, saboda munafinci. Dama ai munafiki dama ai kafiri ne. To Allah yake gaya mana cewa ka kashiyatillah, kamar yadda suke tsoron Allah, aw ashadda khashiya, ko ma kai yanda suke tsoron kafiran ma ya fi yadda suke tsoron Allah. Wa qalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqitala, ya ka wajabta mana fita yaki muna zaman lafiya? Eh, kaji munafiki ko? Ya ga wajabta mana fita yaki muna zaune lafiya, ba mu so mu je yaki, wallahi ba mu so mu fita yaki. Suna wannan maganar saboda me? Saboda su jefa tsoro a zuciyar muminai. Ina munafikai kenan. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana laula akhartana ila ajalin qaribin, me yana ka jinkirta mana zuwa wani lokaci kaɗan? Kul, ka gaya musu, mata'ul duniya, wato jin daɗin duniya, qalilun, kankani ne, wal akhiratu, lahira, khairun, yafi, liman ittaqa, ga duk wanda ya ji tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba daidai da hancin dibino. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya zaunar da Yobe lafiya. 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 Allah ya zaunar da Gombe lafiya. Allah ya zaunar da Gombe lafiya. Allah ya zaunar da Bauchi lafiya. Allah ya zaunar da Bauchi lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya yi mana musiba. Allah ya yi mana damuwa. Allah ya zaunar da Azare lafiya. Allah ya zaunar da Gamawa lafiya. Allah ya zaunar da dukkan musulmi lafiya. Allah ya yi mana damuwa. Allah ya yi mana talauci. Allah ya yi mana yunwa. Allah ya yi mana yunwa. Allah ka yaye mana yunwa. Allah ka ba mu abinci mai yawa mai daɗi.
Masha.